Ya ce in ka ce la haula wala quwwata illa billah, kuma aka dace ka yarda da ma'anar wannan zikiri, to ayin da yake cewa ka daina ma addu'a. In ka ga dama ka daina addu'a, saboda wannan kalmar kurum da ka faɗa yujibul i'ana, wannan kalmar ita kaɗai tana tilasta ka samu taimakon Allah, tana tilasta ka samu taimakon Allah. Shine ya ce walihada sannahan nabiyu, saboda haka yasa da annabi ya gane la haula tana da sirri mai albarka. Kasan shi annabi baya ruwa, manzon Allah mai rahama ne kamar yadda Allah ya siffanta shi. To sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana duk sa'ilin da ladan mai kiran sallah ya ce hayya ala salati, fa yaqulu mujibu, kai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Me yasa? Annabi yana son ka yawaita wannan zikirin a rana, saboda idan kana yi za ka riƙa samun taimakon Allah wanda baka ma nema ba, baka ma nemi taimakon ba, Allah zai riƙa kawo maka. Kuma da yawa musulmai sauƙin da muke samu a rayuwarmu saboda wannan ne, ba mu gane ba. Ka duba rayuwar musulmi da ta kafiri za ka ga bambanci, wallahi za ka gani. Me yasa muke samun taimako? Akwai sirri da annabi ya saka ma rayuwarmu wanda ba mu iya ganewa ba, amma saboda yana son al'ummarsa, kuma ba zai faɗa maka ga dalili ba, illa dai ya ce idan ladan ya ce hayya ala salati, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Shikenan, annabi bai ce ga abin da za a baka ba, ya ce ka faɗa, kaga ya mai da ita ibada. Wa idza qala, kuma idan ladani ya ce hayya alal falahi, qala al mujibu, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wallahi akwai sirri yujibul i'ana. Duk mutumin da zai ce la haula wala quwwata illa billah, to idan ya ɗauki ma'anarta ya yi aiki da shi ya gaskanta, kar ma ya roƙi Allah, zai ga taimakon Allah. Saboda abin da kake cewa babu dabara da take amfana a duniya, wala quwwata, kuma babu ƙarfi da yake da tasiri illa billahi, sai fa idan Allah ya hukunta. To ai abin da ayan nan ta faɗa mana kenan ko, ma yaftahi Allahu min rahma, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahma, idan Allah ya buɗe wata rahama ga mutane, fala mumsika laha, babu wanda zai iya riƙe ta. Kaga wannan shine la haula wala quwwata. Domin ya nuna maka ma'anar la quwwata, shi yasa a ƙarshe ce wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi. Kaga yana cewa babu wani ƙarfi da zai iya karo da na Allah, shine ma'anan buwaya. Domin idan kana da ƙarfi kace za ka yi faɗa da Allah, to Allah zai fi ƙarfinka. Duk dabararka, duk iya faɗanka, Allah sai ya gagare ka. Shine al'azizu, Allah mai buwaya. Duk wanda ya ce zai faɗa da shi ba zai kai labari ba. Kaga shine ma'anar wala quwwata, sai aka ce illa billahi. Yanda ka san an tsaga wannan ayar aka ciro la haula, haka abin yake. To dama ta zo ita la haula yanda Allah ya sa ta a cikin Alkur'ani bai kawo ta kai tsaye haka ba, sai ya sassaƙa ta a cikin ayoyi. Wani gurin ya zo da ita kai tsaye, amma wani gurin Allah sai ya ɓoye ta, amma da ka karanta za ka gane ita ne. Wasu mutane guda biyu a Suratul Kahfi suna muhawara. Shi wannan manomi ne wanda Allah ya sauwake masa, ya samu amfanin gona, amma bai yarda da Allah ba. Wancan kuwa shi ma manomi ne amma matalauci ne, shi kuma ya yarda da Allah. Shine shi talakan yake gaya ma wannan mai wadatan, wanda shine ita ce aya ta 39, walaula iz dakhalta jannataka, me ya hana ka lokacin da ka shiga gonarka? Qulta, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. To kaga nan kuma inda la haula ta zo kenan. Allah sai ya saƙa la haula a wani tsari. Duk inda musulmi ya ce ma sha Allah, duk inda wannan kalma ta fito daga bakinka la haula ne. Domin idan ka ce ma sha Allah, kana nufin abin da Allah ya hukunta shi ya tabbata.
Kaga kenan ba dabara ba ƙarfi din.
Annabi ya tambaye shi cewa ma ghirasul janna, menene kuma dashen aljanna? Ma'ana da me za mu yi dashe a aljanna? Yace ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan dashe ne, dashe ne a gidan aljanna. Saboda haka duk mutumin da ya faɗa haka to yayi wani dashe ne a gidan aljanna. Don haka ka faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa. Saboda haka
Cikin Wabilus Sayyib cewa ya in dai za ka riƙa yin ta so 100, ta kai so 100 a rana har ka gama rayuwarka, to ba za a turo ma wani talaucin da zai ruɗa ka ba. Sirri ne. Daga yau za ka fara? Gama bari ka ji. Su sahabbai sai suka ce ita matsayin la haula wala quwwata ta wuce nan. Su suka ce duk abin da zaka samu da ita idan ya tsaya kawai a iya wannan, har yanzu ma baka gano ma'anarta ba. Sai suka ce ai la haula wala quwwata illa billah da kake cewa, wato kana cewa ne inda ba dan Allah ya so ba, da baka zama daga cikin masu bauta masa ba, da baka zama daga cikin wanda za su daina saba masa ba, da baka zama daga cikin wanda ya jawo kusa da shi ba. Saboda haka jawo da kai da yayi kusan nan yasa baka sabo, yafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Sai ce shi ya kamata ka fara hararowa kafin ka hararo wani abu na duniya. Saboda haka in kana cewa la haula wala quwwata illa billah, kaman kana cewa bani da ƙarfi, bani da wayo wajen yi maka biyayya da yi maka da'a, inda baka dan ka zabo ni ba, da ban zo kusa da kai ba. Bani da ƙarfi, bani da wayo wajen barin saba ma, da baka so ba yanzu da ina can cikin masu saban nan da suke ta sabo, sai ka zabo ni, kai ina godiya. To yafi a baka komi na duniya. Ya fito ko?
Yau wani bawan Allah ya ce, malam, wallahi ina cikin damuwa, abu kaza, abu kaza. Na ce ba ce la haula wala quwwata illa billah. Ba abin da ke fidda mutum ya kai wannan. In ka ce la haula, babu dabara. Kun san dabara ko? Ya zan yi dabara, ya zan yi ka. In ka ce Allah, abin da ya faru ga la haula, bi ma'ana ban da dabara, wala quwwa, ban da ƙarfi. Sai Allah ya tambaye ka, to wake da ƙarfi? Sai ka ce Allah she kai. Ce ka ga ko ƙarfi na.
Allahu Akbar.
La haula, Allah, abin da ake so a sani cikin ga makircin da ake min ga yanda aka hada min kan ga, Allah, ban da dabaran fita, kuma ban da ƙarfin kokuwa, ban da ƙarfin ƙwace kaina. Kamar Allah na tambaye ka, to in babu wa kake nufa? Sai ka ce illa billah, duka sai ga Allah. Sai Allah ce to kaga ko ya zan yi da kai. Sai sa da Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Da Annabi Yunus ya fada cikin cikin kifi ta kanshi wannan bigirin, ya ce Allah ba kowa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha nan kamar ya ce la haula wala quwwata kenan. La ilaha nan bi ma'ana ai babu wani Allah da ke fidda mutum inda nake gashe kai. Subhanaka, sarki gaba da ya tabbata gare ka, amma ni na zalunci kaina, ina cikin bayi waɗanda yake sun damu kansu. Sai sa yana wannan sai Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Haka Annabi Yusuf yana fadawa cikin wannan wato rijiyar nan, shi ma ya sallama lamarinsa ya ba Ubangiji. Allah ce ba Annabi Yusuf, kaka samu damuwa, mun fidda kai ka dawo ka zama sarki, latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun.
Allahu Akbar.
Ka fito ka zama sarki, haka ba su labari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma an gama masa kai, har aka fidda shi suna ganin sun gama. Malam, Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad, ka komo ka yi rinjayi. Manzo Allah ya komo ya yi rinjayi, ya rusa su har ya ja wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.
Allahu Akbar.
Shi sabai Allah, abin da ya fidda wanga annabawan, abin da ya ba su wanga daukakan, abin da ya rufa musu asiri, abin da ake son mu bi ma'ana mu karanta labaransu, mu fitar a cikin wannan rayuwar su kenan. Mun gane? Amma wani dabaru, ka je ka gama kai da wani, ko ka gama kai da wani, ko ka kira wani, ko wani abu ya faru, wani ya zamu ƙyale kowa. In dare yayi kai sujada ka ja ma Allah. Kana sujada, kana istighfari, ka tashi ka daga hannu, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait وتولنا فيمن توليت. In ka kare, اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. In ka kare, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبhanaka إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. Allah na sama na farko yana ji.
Allahu Akbar.
Su wanda suke maka dabarar suna jiran gari ya waye. Kai kuma ka tashi cikin dare, suna kwana, kai ka tashi. Kan da safe shi Allah ya aiko mala'iku a rusa su.
Allahu Akbar.
Ya aka yi yanda aka yi kenan. Allah sai sa ku kama Allah. Rubutu bai komi.
Sam.
Allah ya manzo Allah ta cewa idza kuntum fi ajatin ko idza kaza fashrabul qur'an.
La.
Eh, kore an taba cewa fashrabul qur'an, ku sha qur'ani. In ma wani abu ne za ka yi ma mutum, in mutum ya zo wurinka ba za ka sha da shi qur'ani, kana koyar da shi ne, ka karantar da shi qur'ani ya iya. Amma an samu haka kurun don ana nema a yi cuwa-cuwa. Duk bayanin rubutun qur'ani ga duka don Allah darga ne, wallahi darga ne, darga ne kurun, darga ne zalla ko kada nake darga ne. Ya ce malam duba, an bani rubutu, aka bani rubutu, aka bani rubutu, aka bani rubutu, sannan aka aiko min da laya, aka aiko min da laya, kuma rubutun gafa shi da laya ke tafiya ko ne?
Haka.
Aka bani kaza, aka bani daure daure, duka na yi bai yi. Ana karatu Ramadana, na ji ana ta ba da addu'o'i, nace kai barin ajo ga tarkacen kama. Ya kama yana ta yi, ya kama yana ta yi. Lawyer ta kira shi lafiya, ya ce matsalan kan nan an share ba bro.
Allahu Akbar.
Ya ce wurin na san barin aje darika kurin kama sunna.
Allahu Akbar.
Don na sun wahar da ni. Ya ce malam shanun da aka yanka buƙata bai biya bai da dama.
Sise.
An yanka shanu, na sha rubutu har ba kyau. Ga shi da ya bata min daki ko ina ga sunan ka gan roba roban rubutun nan ya bata wuri. Ruwan bacteria zalla. Baka ga in ka shiga cikin wannan abin da shi ka zama mai dauda. Ba gani ba ka zama wani kazamin mutum. Ya darskare maka harshe. Ya kare kuma ya buga ka da diabetes. Sikiri.
Sise.
Shikenan su gama da kai su kuma sa wani gaba. Ku kama Allah, ku kama Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda manzo Allah ya nuna muna addu'o'i, ba mu son gwanintan ka, riƙa abinka. Hasbi Allah wa ni'mal wakil ya ishe mu. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin ya ishe mu. La hawla wala quwwata illa billah ya ishe mu. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika ya ishe mu. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في دنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
Allahu Akbar.
Wompɛ wei a, ɛdeɛn na wopɛ?
Sise.
Wani ya ce gyae gyimisɛm no.
Sam. Dede.
Woagyimi dodo, gyae.
Sise.
Ga manzo Allah ya baka abu, shi kana son ka zama dolo. Nti gyae gyimisɛm no. Yɛpɛ nyansa, tɔ nyansa na fa hyɛ wo tirim. Nyansan nan shine kama Allah da manzon Allah. Nyansan nan kenan. Ka kama Allah, ka kama manzon Allah lokacin kai wayo. Ga abubuwan da manzon Allah ya nuna baka kare ba, ka je ka kama wani shiriritan banza, kana cutan mutane, kana cutan kanka. Wani irin abu kenan. Ana magana kuma shi su shi abin ya ba su haushi, ai kuke da ba haushi. Mu da muke cewa a bar na ko a kama na manzo Allah nan. Dan Allah me ake biya ciki? Ba biyan komi. Addu'o'in ga me zaka biya? Baka biyan komi. Ku ƙyale su, ku kama Allah da manzo Allah. Ko ni ku ƙyale ni, abin da nake fari na Allah da manzo Allah nan ku auna in shine ku yi aiki da shi.
Allahu Akbar.
Ku ƙyale ni da su duka, ku kama Allah da manzo Allah. Wani fatawan da yake maka na rubutun ga haushin wani yake maka. Billahi wani haushi ne. Billahi alazim haushi, haushi shi zai kashe ka.
Sise.
Wallahi wani abubuwan da yake jin haushin wani ne kawai ya kare. Shi sa ka kama Allah da manzon Allah. Bai yiwa ga su la haulan janna shan rubutu, ban da lafiya ne ko ni mahaukaci ne ko kare ya haife ni, ni mutum ne. Ga la haula ga mene, don Allah inda an sha rubutu ran da aka yi ma manzon Allah sihirin nan da Jibrilu ya zo da bai zana rubutu ya bashi ba. Me ya mai? Ya shayar da shi ne ko ya karantar da shi ne?
Ya mai karatu ne ko ya shayar da shi ne? Ya aima manzo Allah karatu, kai za shayar da kai. Ka zama shashasha kenan. Manzo Allah da ya samu matsala, an mai karatu ne, ko ba ka ba? Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Manzo Allah na warkewa. Qul a'udhu bi rabbin nas, ya warke. Malikin nas, ya warke. Ilahin nas, ya warke. Min sharri alwaswasil khannas, ya warke. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, ya warke. Min aljinnati wan nas. Shan Allah ya mike.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah, inda rubutu addini ne, ba ranar za sha rubutun ba.
Sosai.
Haba, in ku wawaye ne, mu ba wawaye ba ne.
Allahu Akbar.
In kun debi abinci wani wuri daban kuke sa, mu baki muke sawa.
Sosai. Sise.
Inda yana da kyau, da lokacin da za sha kenan. Hatta maluman da suka ce ba dama, in suka zo suka iske abin ba matsala, in suka zo suka iske abin da ake yi da shi, wallahi shi sun hana, shi sun hana. Kuma da suka faɗin nan ba aya ba hadisi, ko da ijtihadin su suka yi. Imamul Albani kuma ya kakkarye duka. Shi yasa Albani, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Wallahi duk wani matsala da ya tashi, in ka ga abin ya rikice, in ka je wurin Albani, shi kaman ka sha Fanta ne.
Sise.
Wallahi da Albani ya yi bayani, shi ka ji ka a wanga duma Allah ya sanya gaskiya kan harshen bawan Allah nan. Billahi alazim, Imam Al-Albani, kowane matsala ya tashi, in Imam Al-Albani zai hallale matsalar nan, shi ka jinjina mai. To baiwa ne, zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Shan da Bin Baz da kanshi ya ce Imam Al-Albani muhaddisul asr.
Allahu Akbar.
Wallahi Imam Bin Baz shi da kansa suna sabawa, amma ce na ransa da Allah, in dai ana neman malamin hadisin zamanin mun ga, Bin Baz ya ce Imam Al-Albani ne.
Allahu Akbar.
Kai kuma ka zo kana ta munafunci, ka ga nawan, ka ga nawan, kai almajiri ne, kai malami ne, ka karanta, ka san inda gaskiya yake, don haushi to shi zai kashe ka. Su Malam Abdulsamad, Malam Adam Baba da su Sheikh Tawfik duk baki ba su Bin Baz suka karanta da su ba, amma wannan matsalan nan sun ja jiki sun bar su, suka kama Imamul Albani. Fatawan da Malam Abdulsamad da shi da wanga fatawan da shi ma da babu rasu, wanga fatawan da shi Sheikh Tawfik ya rasu, mu ma kai muke har ranar mutuwa.
Insha Allah.
Da ikon Allah ba mu sakewa.
Allahu Akbar.
Ita sha mu mun ta karantawa.
Insha Allah.
Sha mu karanta mu gamu gaban Allah. Kul kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Shi sa bayan Allah, in kuna neman kariyan Allah, in kuna neman kariyan Allah, ku bibiyi sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, wa in tuti'uhu tahtadu. Abinda Allah ke so kurne wanga addu'an ga kai malam, yi alwala mai kyau, kai nafila mai kyau cikin sujjadanka da za ka yi guda biyu cikin sallan nan, da ka je ka yi subhanallah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ka ce Allah ga abin da nake so, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Allah ce kana wannan abin da zai biyo baya shine fastajabna la, she mu ansa wannan kiran, wa najjaynahu minal gham. Wanda ke jinjina mu nan ga me yake nema? Takarda a bashi. Wanda take jinjina mu nan ga me take nema? Tana cikin kunci na rayuwar aure, Allah ce a fidda ita. Wanda ke jinjina mu nan ga me yake nema? Yayi aure ba haihuwa, Allah ce a bashi tagwaye uku. Wanda ke jinjina mu nan ga me yake nema? Arziki, Allah ce a bashi, a bashi, a bashi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bai haifan maka da komai she biyan buƙata wurin Allah. Free, baka biyan komi. Kai da wani malami baku da wani yarjejeniya a kawo mutane a sauke Qur'ani, sannan bayan an kare a yanka shanu, ba shi nan sam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Billahi alazim ya biya maka bukatanka, ya kare. Wani malami ya ce a'a, ai ba mu ga addu'a ciki ba. Don ka duba na addu'a, la ilaha illa ant, babu wani abin bauta she kai, subhanak, ka sarkaka, ka ba wanda ya isa ya kusa da kai, inni kuntu minadh zalimin, ni bawanka ne, na kasance cikin azzalimai, na zalunci kaina. Ina addu'a ciki.
Sai maluma suka ce ai babban addu'a ne shine wanda ya shagala yana jinjina ma Allah, shi Allah tambaya to me yake nema ne bai nemi bai shagala yana jinjina mini. Me kake nema ne baka buɗe baki ka ce mota ko mata ko visa ko aiki baka yi ba, shekara la ilaha illa anta subhana. Sai Allah ce tunda ya shagala game da jinjina min, a biya mai bukatan shi. Addu'an kenan, jinjina ma Allah shine addu'an. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kun ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin yana daga cikin maganin da yake yi in wani ya bata maka rai, kana cikin damuwa, ranka ya bata, baka san yadda zaka yi ba, yi addu'an nan muqinan bihi, kana mai ƙarfin imani da shi, bacin ran ya tafi. Kowane irin kunci ne, na gama ku da Allah. Wanda suke neman haihuwa, ku gaya ma Allah. Wanda suke neman arziki, ku gaya ma Allah. Wanda suke neman rufa asiri, ku gaya ma Allah. Wanda suke kasan German, wanda suke kasan America, wanda suke kasan England, kuna nan kuna yawo kuna guje-guje. Mutum fa ya iya yayi shekara 10 yana guje-guje kamar kyamberi. Ana neman shi, da ya ga police ya sheka, da ya kama sabulewa, 5 years yana sabulewa. Kai da yau kaji la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce alkawalin ne, fastajabna la wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Magana ya kare. Don Allah in wangana nan shan zonna maka falalan shan rubutu, na ayan shan rubutu, na hadisin shan rubutu, na ayan laya, na hadisin laya, ina hadisin abin nan guru, ina ba shi nan. Duk abin da aka ce maka kai na ibada ya kamata a gwada maka falalan shi. Shi yasa in ka ce a sha rubutu, sai ka ce menene falalan shan rubutu, ya kamata a gane. Yanzu in ai sallah ai akwai ladan shi, in ai azumi akwai ladan shi, qiyamul lailin ga ba akwai ladan shi ba. To yanzu in ka sha rubutun shi ma mai manzo Allah ya ce in ka sha rubutu da ka samu. Akwai wanda zai ba da jawabi? Ba shi, domin shi da kanshi bai sha rubutu ba. Kuma ni ina kalubalanta wanda suke batun rubutun, ba in dai lalle batun Kur'anin ne, abin Kur'anin ne da ke ciki, shi dai sai Kur'ani kullum ka yaga ka cika cikin faranti kana ci maimakon azana. Ko dai aina maka kamar kana da hankali ko? To ga hankali muna baka wayo sosai. Kaka zana, kaka zana, sai Kur'ani 10 ka kawo, kai ka cika guda faranti, ka cika ma matanka guda, ka cika ma yaranka, ku hadiye ku sha ruwa. Ka gani in ba doctor zai maka operation ya fito ba. Wa akwai da ke ci? Ya ce a ni zan ci, ai takarda zan ci. A ba takarda ba ne, ayoyi ne. Takarda ne. Ga hadisai da addu'o'i ba su kare ba, kaje kana kawo sarramkatu. Bar mu ga muku du'a, ko da malumman sunna sun ce la ba'sa, ba mu son la ba'sa shaida aya da hadisi. Ba mu son la ba'sa. Duk ibada, na ransa da Allah, duk abin da ake kira ibada yana neman falala wurin Allah da manzon Allah. In ba a samu ba aikin banza ne. Shi yasa na gama ku da Allah, duk damuwanku, duk damuwanku, asirin shi ne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Magana ya kare. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kai ne Allah, kada ka gwama samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Allahu akbar.